Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, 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 wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai buɗa maka a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na kasuwa, laƙani ne na kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace 'yar kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa, sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai shi ba. Amma wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa sosai bi'iznillahi ta'ala. Don shi wannan sirri yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji mutum zai tanadi farar takarda, mutum zai tanadi tawada. To bayan mutum ya tanadi farar takarda, mutum ya tanadi tawada, to ko mace ko namiji sai mutum ya tafi jeji. Idan mutum ya je jejin nan, to mutum sai ya ciro itacen lalle, sai mutum ya ciro itacen lalle. Idan mutum ya ciro itacen lallen nan, to sai mutum ya feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba. To ko mace ko namiji mutum zai sa annasu ne a ciki, annasu za a saka a ciki. To ko mace ko namiji bayan mutum ya sa, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layi nan mutum.
Mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala nan, to sai har yanzu ko mace ko namijin sai mutum ya fesa turare a jikinsa. Bayan mutum ya fesa, ko sai mutum ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Hayyu Ya Qayyumu. Niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka." To ko mace ko namiji sai mutum ya wuridin Ya Hayyu Ya Qayyumu, Ya Hayyu Ya Qayyumu 7,000. To ana yin sa ne kullum 7,000 tsawon kwana 7, kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zakaru manya guda huɗu sai a zo sai a yanka sai a gasa sai a rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je murhu inda ake dafa abinci sai a saka ta sai ta ƙone. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa nan, to wallahi mutum zai ga yanda ciniki zai ta zuwa mar gabar da yamma, kudu da arewa in sha Allahu ta'ala.